Yawan soji, amma ga yawan soji, amma ga rashin tasiri. Shine President Macron ya gane, yake ya ce zai rage yawan takewa sojawan nan nasu. Wato ko ya rage su, wannan rage wanda zai yi ba zai yi wani tasiri kan kalubalen da mu muke da shi gabanmu. Shi yasa mu mun goya ma wannan niyya tashi baya, domin mu kalubalen ba zai karu ba sakamakon janyewan tasu.
Ko da sun janye, ba abin da zai faru.
Ko da sun janye, mu a ƙasa dai ba zai yi wani tasiri ba ko zai ƙara mu illa da sauransu. Amma abin da muke so da su, mu waɗannan abokan namu, in za mu yi mu'amala, musamman su France, abin da muke so da su, su kawo abin da mu ba mu da shi. Amma sojawa na ƙasa, mu ma muna da su. Menene ba mu da shi? Mu ba mu da kaya na masu amfani da na'urori masu iya ba da labarin da ido ba zai gani ba ko da kunnen ba zai shi ba. Na'urorin nan suna iya su ba mu labarin da ba za mu samu da idonmu ba. To irin wannan na'urorin, in suka bar soji masu amfani da su, za mu karu da su. Suna da jiragen da ba mu da jirage a cikin wannan faɗanan, suna yin amfani ƙwarai. Duk in kagan sun yi amfani a cikin mu'amala da muke tare, to sakamakon aikin jirgi ne. Wa'annan abubuwan za su riƙe su, kuma muna ce musu su riƙe su. Amma abin da bai tasirin komai, ko sun janye, ya hiye mu kuma ya hiye musu, domin za mu futa mu da zargi da ake mumu, su ma kuma za su futa da ra'ayin mutanen su masu ce musu kun aika sojawan mu can, ana nan ana kashe su, kuma ba mu ga amfanin abun ba.
Da yake muna maganar tsaro, ranka da bari mu duba abin da ya faru a baya bayan nan a yankin Difa, inda kuka kaddamar da wani shiri na maida waɗanda suka ƙaurace wa gidajensu.
Juyin mulki na Benin, a duniyar juyin mulki da ake ɗaiɗaiɗaiɗai a nan kurkusa, babu wani juyin mulki wanda ya kawo rudani har zuwa kwana yau irin na Benin. To shi kuma ba wani abu ne rudanin, a bayyane yake, a hili ne, wato Faranshi ce. Ai har yanzu zancen da ake, da suka zo su sai suka ɗauke harkar communication su Faranshi. Communication da suka ɗauka, menene hujja? Saboda su riƙa yawo da hankalin mutane har su cimma burinsu. Shine duka wannan zancen. Ai kaga su ninka zancen ga Talon ɗin ya huɗu ya sanarwa. Wannan sanarwa tun ta shekara ta 2023 ce. Wani lokaci an taɓa jaraba juyin mulki, shi yana sama shi Talon ɗin, tsohon magana ce suka sa. Sun zo sun sa cewa ya yi taron majalisar ministrori, sai ga ministro wanda bai duniya ma, ministan ilimi na Benin wanda ya accident ya rasu, sai ga shi a cikin taron conseil de ministre din. To kaga nan wurin yaudara ce. Yau juyin mulkin Benin, abinda za a yi fata zuwa ga 'yan Benin, Allah Ubangiji ya taimake su, ƙasar su ya zama tana hannun su kuma ta zama ƙasa. Saboda ai dama ma kaman ana neman hanya ne, sai aka sai ta hoto ta nan wurin. A yanzu a Benin, magana kowa yake mulkin Benin, tun daga ministrori da sauransu, ba wanda zai ce ma ga wanda yake mulkin Benin. Suna nan suna tsare-tsarensu, suna shirye-shiryensu, kuma su ga menene mahuta. Saboda dole su kwaran shi sai sun samu wani Talon ɗin ai.
Wanda zai mai gurbin wanda
Ya yi zaɓe za su cikin watan Abril. Ko da zaɓen za a yi, sai an sa sai sun su musu sai an samu Talon. Ko da yake ma akwai Talon ɗin, ai ministan kuɗi nashi shine zai yi takara da sunan jami'ar ta Talon. Ai jami'u biyu ya hana takara, da partin su Yayi Boni da na Soglo, ai ya hana su takara.
Akwai
ba mutane a shi parti ne ma kwata-kwata ya ce ba sa yi takara ba.
Akwai abokin hamayyarsa wanda ma an yanke mishi hukuncin zaman gidan kaso na shekara 20.
Yawa, ya share hanya, wani Talon ne za a yi. To yanzu ma shine zancen. Ba nan ba gizo yake saka ba, zancen kudeta ba tukuna. Abin da yake da ciwo yau, abin da shugaban Najeriya ya yi ciwo duka a cikin al'amarin kuma ko da yake.
Amma cewa yayi shi ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Al'umman TikTok, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, da fata an tashi lafiya. Daga naku Isa Bega dan gwagwarmaya, al'umman TikTok. Don Allah ya mini sharing. Wani sako ne nake so in mika ga shugabanni na makwabciyarmu Najeriya, domin mun ga ministan harkokin waje ya zo Burkina Yana ƙaramin murya dangance da kame wannan jirgi da Burkina ta yi. Mu kullum kiran mu ga 'yan uwanmu babbaku 'yan Afirka, wallahi ya kamata mu falka daga bacci. Ya kamata mu falka daga bacci. Domin su waɗannan mutane Turawa babu yadda za a yi su ci nasarar hallaka baƙi face sai sun jayo baƙi ɗan uwa tai sun haɗa kai da shi. Wa'in ma wannan baƙi jahili ne wanda bai taɓa arabi ba, bai taɓa boko ba, wanda bai san komai ba daga daji sai daji. Wa'in ma kuma munafikin baƙi wanda ya yi arabi ya yi boko, saboda son rayuwar duniya sai su jayo su su haɗa baki da shi domin a cutar da baƙi ɗan uwa tai. Yanzu don Allah don Annabi, yanzu wannan jirgin da aka ce an kama a ƙasar Burkina, wanda aka kama, an gan shi da tutar Najeriya, amma duk abubuwan da ke cikin shi kayan Faransa ne. Yanzu don Allah, ministan harkokin wajen Najeriya, zuwan da ka yi Burkina, don Allah ba ku ji kunya ba? Don Allah ba ku ji kunya ba? ECOWAS ce dai mun ce mun fita. Faransa ce dai mun ce ba ma yi, ba ma tafiya tare da ita. Kenan menene? Tunda muka ce ba ma yi, sai ku shafa mu da lafiya. CEDEAO ce muka ce mun fita, saboda mun san CEDEAO ba wai can an ƙirƙire ta ba ne dan ta ciyar da 'yan Afirka gaba, sai dan dai ta rusa 'yan Afirka. Muka ce ba ma yi, mu za mu yi tafiyar mu ta AES. To me yasa ba za ku shafa mana lafiya ba? Ku shafa mu shugabannin mu lafiya. Amma ku kun yarda saboda a baku rayuwar duniya, ku sai da mutuncinku da kimanku, ku haɗa baki da Faransa domin a ga duk ta yadda za a ga cewa an durƙusar da wannan tafiya tamu ta AES. Wannan abun kunya ne wallahi, abun kunya ne kuma abin Allah wadda rai ne. Yanzu duk duniya ta ji wannan jirgi da aka kama na Najeriya, ko mu ce na Faransa, ɗauke da tutar Najeriya, ba abun da ke ciki sai kayan leƙen asiri na Faransa. Dan Allah yanzu jagororin Najeriya, ba ku ji kunya ba? Ba ku ji kunya ba? An haɗa baki da ku a zo a cutar da mu. Aka zo aka sabkar da jirgin nan, kun tashi kun zo kuna ƙaramin murya. Yanzu dan Allah don Annabi, wannan abun ba abun kunya ba ne? Kuma fa ku sani, wallahi duk maƙarƙashiyar da za ku kullawa waɗannan Tura za su kulla muku domin ku cutar da mu. Na rantse da Allah, hukuma ba za su bar ku ba fa. Ba za su bar ku ba. Wallahi ba za su bar ku ba. Yadda kuke tunanin za a haɗa kai da mu a ci muna, a haɗa kai da ku a ci ma ƙungiyar AES mutunci, to kuma haka za a haɗa baki da waɗansu jahilan cikin ku wanda ba arabi ba boko, wala su zo su tarwatsa muku zaman lafiya. Duk da ga nan muna gani. Dan Allah wannan abun yanzu ba abun kunya ba ne? Ba ku ji kunya ba yanzu? Ba ku ji kunya ba yanzu? CEDEAO ce dai mun ce ba mu yi. Faransa ce mun ce ba mu yarda mu yi mu'amala da ita ba. To da Allah ku shafa mana lafiya. Ya za a zo ana haɗa baki da ku, ana yunkurin cewa dole sai kun cutar da mu, kun jayo mu dole wai sai mun dawo CEDEAO? Shi wai ta CEDEAO ɗin addini ce? Addini ce? Wani sahabi ya zo da ita a duniya? Ko kuma wani annabi ya zo da ita a duniya? Wadda dan mun ce ba ma yi kuna yunkurin tilasta mu ko ta ƙarfin kullin tsiya ko ta hanyar makirci, wai sai kun ga dai cewa dole duk ta halin da za a yi, ko ta tsiya ko ta mutunci, sai kun dawo da mu? Ya kamata ku sa hankali akan ku. Yanzu dukkan al'umman Afirka fa sun waye, suna gane munafukai, suna gane mutanen kirkira. Wallahi. Domin yanzu mu kai wannan ministan tsaro, ministan harkokin wajen Najeriya, wallahi muna kallon ku munafukai ne. Tunda an haɗa baki da ku an tura jirgi a zo a yi leƙa asiri a zaka a ci muna mutunci, kuma aka zo aka kame jirgin, gashi kun zo kuna ƙaramin murya. Kun zo kuna ƙaramin murya. Yanzu don Allah wannan ba abun kunya ba ne? Abun kunya ne. Da Allah ku shafa mu kanku lafiya, ku yi zaman ku, ku bar mu, mu ma mu yi zaman mu na AES. Tunda muka ce mun gaji, Faransa ɗin nan inda tana kyautatawa, ita fa tare ne mu fa. Inda wata abin Allah shi albarka ce, wallahi da yanzu a duniya Afirka, ƙasashen da Faransa ta rena, da yanzu duk duniya babu wanda kai su ci gaba. Amma da yake mun san tarko ne take muna, ta cutar da mu, ta hallakar da mu, ta kashe mu, ta kwashe arzikin mu, shi yasa muka ce mun gaji ba ma yi, mun kore ta. To ta ya za ku zo ana haɗa baki da ku ana yunƙurin a cutar da mu, a ci mutuncin mu, a ci mutuncin AES, ana tunanin cewa wai dole sai an karya AES? Ku ne Allah? Ku ne Allah? To wallahi muna son ku sani, muna son mu gaya muku gaskiya. Duk makircin da za ku kullawa, duk makircin da za ku kullawa, wallahi ku sani fa kanku zai faɗawa. Duk irin makircin da za ku kulla, wallahi kanku zai faɗa. Domin duk wanda yi tawakkali da Allah, wallahi Allah ya ishe shi. Mu mun dogara da Allah kuma mun san Allah ya ishe mu. Amma tun da ku kun riƙe su aminan arziki waɗanda za su ba ku umarni, ku ƙi bin umarnin ƙasarku, ku bi Ku ƙi bin umarnin waɗanda suka zaɓe ku domin ku kyautata musu, sai dai ku waɗancan da kuke tunanin su ne iyayen gidanku su ba ku umarnin da za ku zo ku hallakar da mu. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan makirci, wa makaru wa makarullah wallahu kaidul makirin. Wallahi duk makircin da za ku shiryawa sai fa kun kan tsama cikin shi ba. Kuna gani fa tun yanzu. Saboda haka mu muna jan hankalinku, wallahi mu yanzu munafukai muke kallon ku. Wallahi munafukai muke kallon ku. Zar ta da ta da kaga munafuki, wallahi mu yanzu munafukai muke kallon ku. In za ku shafa ma ƙasashen mu na AES lafiya, ku shafa musu lafiya. In ba za ku shafa musu lafiya ba, za a haɗa baki da ku da Faransa ku cutar da mu. To wallahi Allah zai gwada muku ƙarshen ku. Domin wai Hausa suke cewa mugunta fitsarin fako, da ka zo ka yi shi a tsaye, wallahi sai ya watso ma. Tun yanzu kun gani. Mu saboda haka shine muke jan hankali gare ku. Jama'a, akwai share.